Kum ko izu na 55 daga ƙasa idan kai sama. Muna nan a cikin Suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran ita ce sura ta uku a cikin Alƙur'ani, ayoyinta 200 ne. Cikin iko da izini da taimakon Allahu subhanahu tabaraka wa ta'ala mun karanta wannan sura daga aya ta farko har zuwa aya ta 51. Haka ne ko? Yanzu kuma cikin taimakon Allah ɗin za mu tashi akan aya ta 52, falamma a hassa. Rubu'i ne ko?
Rubu ne.
Rubu ne ko? Izin ula unabbi'ukum. Ula unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lillazina taqaw inda rabbihim jannatun jaddin tajri min tahtiha al-anharu ja'in khalidina fiha wa azwajun mutahharatun ba'in wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Ƙara samu ka ce kumsa. Ko ba ka ba? Izu ne mai daɗi.
In ya haddatu.
In ya haddata ko?
Sosai. Sosai.
To, malam, mu je falamma a hassa.
To rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Bismillahir rahmanir rahim. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullahi amanna billahi wa shahad bi anna muslimun.
Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya buɗe karatun namu da a yau da cewa falamma, faɗin daban, lamma ɗin ita ma daban. Ita lamma tana nufin kamar ka ce hina. Alfa'u a nan isti'nafiya ce, farkon zance. Lamma ɗin kuma zarfin bi ma'ana hin, kalma ce mutabamminun bi ma'anar sharɗi, za ta zama muta'alliqun bi qala. Falamma ahassa shi kuma fi'il madin mabni ala al-fatahi. Ahassa Isa shine fa'ilun marfu'un. Ina rafa'a? Alamar rafa'a sai mu ce wa alamatul raf'i ad-dammatul muqaddara ala al-alif. Falamma ahassa Isa minhumul kufra, min daban, hum daban, al-kufra daban. Min din harfu jar mabni ala sukuni, hum shi kuma dhamirun muttasilun mabni ala sukuni, anan zai zama fi mahalli jar muta'alliqun bi mahzufin hal min al-kufra. Kuma al-kufra din wato maf'ulun bihi ne mansubun bi fatahatin zahiratin fi akhirih. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala, ita kuma qala kamar ahassa take, wato fi'lu madin mabni ala al-fatahi wal fa'il huwa ko. Qala man ansariya ila Allah, man daban, ansari daban, ya din daban, ila daban, Allah daban. Man ansariya, man din ismu istifhamin mabni ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Man ansari khabarun marfu'un wa alamatu raf'i sai mu ce ad-dammatu muqaddaratu ala ra. Ya din fa ansariya, wannan ya din mudafun ilaihi ce, domin ansari wato mudafun ne. Ansari ila Allah, ila harfu jarrin, Allah lafzul jalala ismu majrurun bi ila. An ka haɗe ka ce ila Allah sai ka ce jarun wa majrurun, anan zai zama muta'alliqun wato bi mahzufin hal min damiril mutakallim fi ansari, ma'ana multaji'an ila Allah. Man ansariya ila Allah. Qala al hawariyuna sai mu ce fa'il, wato fi'ilun wa fa'ilun. Qala wato fi'ilun madin mabniun ala al-fatahi. Al-hawariyuna sai ya zamanto fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'i al-waw. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Nahnu damirun munfasilun mabniun ala dhammi, anan zai zamanto fi mahalli raf'in mubtada. Nahnu ansarullahi, ansaru khabarun marfu'un bid-dhamma wa huwa mudafun, Allah lafzul jalala sai zamanto mudafun ilayhi majrur bi kasratin zahiratin fi akhirih. Nahnu ansarullah amanna billahi. Amanna daban, na din daban, bi Daban, Allahi daban. Amanna fi'lu madin mabniun ala sukuni. Aman na ɗin ita kuma damirun, wato shine fa'il. Billahi jarun wa majrur muta'alliqun bi amanna. Amanna billahi. Wa shahad, waw ɗin daban, ishhad ɗin daban. Alwawu atifa, ishhad shi kuma fi'lu amr mabniun ala sukuni. Ina fa'ilin? Wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu anta. Wa shahad anta. Bi anna, ko haka ne malam?
Bi anna musulmi ƙwarai.
To bi anna suno ne, bi annana kuma suno ne? Eh, da kai nake. Bi anna ga kuma bi an, ko ba bi annana din? To bi anna, bi annana, ko kula da su da kyau. Wa shahad bi anna, alba'u harfu jar, anna harfu mushabbin bil fi'li, na din kuma damirun mabniun fi mahallin nasbin ismu anna. Bi anna ɗin nan kalma uku ce. Akwai ba'un bi anna, akwai anna, sannan kuma na. Wa shahad bi anna, kalma uku ce a gurin. Wa shahad bi anna muslimuna, shi kuma muslimuna sai zama to khabarun marfu'un wa alamatu raf'i alwaw. Wal masdarul awwal ko masdarul mu'awwal, anna muslimuna ɗin nan zai zama fi mahalli jarrin bil ba muta'alliqun bi ishhad. Sannan jimlar ahassa Isa jimla ce fi'iliya, wato fi'ili ne da fa'ilinsa. Ahassa Isa, jimlar nan za mu ce mata fi mahalli jarrin mudafun ilai. Sannan jimlar qala jimla ce ita ma fi'iliya, domin akwai fa'ilinta mustatiri, ko qala huwa, ko ba ka ba? Sai mu ce la mahalla laha min al-i'rabi a nan gurin, saboda mai jawabu sharɗin ghair jazim. Sannan man ansari, ita kuma man ansari jimla ce fi mahallin nasbin maqulul qawl. Qala al-hawariyuna jimla ce fi'iliya, fi'ili ne da fa'ili, jimla ce wadda la mahalla laha, domin jimla ce isti'nafiya bayaniya. Sannan jimlar nahnu ansarullah mubtada ce wal khabar, sai mu ce mata jimla ce fi mahallin nasbin maqulul qawl, jimla ce ismiya. Sannan jimlar amanna billahi ita ma jimla ce fi'iliya, a nan za mu ce mata fi mahallin nasbin hal min ansar, wa dhalika bi taqdir qad harfu tahqiqin kenan. Kuma wa yajuz an takuna fi mahalli raf'in, sai zama khabaran saniyan lidamir nahnu. Sannan jimlar ishhad anta, ishhad jimla ce fi'iliya, a nan za ta zama fi mahallin nasbin ma'atufatun ala jumlati nahnu ansarullah. Sannan masu sarfu za su ce maka falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala hawariyuna nahnu ansarullah. Ansaru ɗin nan jam'u nasir, waznuhu sharif, wa huwa sifatun mushtaqqa mubaligha, ismul fa'il min babi nasara yansuru almutaaddi. Sannan alhawariyuna jam'u alhawariyu, alhawariyu shine mufrad, jam'insa alhawariyuna. To meye ma'ana alhawariyu? Kuma wannan yaɗin alhawariyu, ita yaɗin al'akhira ta ƙarshe hawariyu, wato linnasba, wato kalma ce ta nasaba wacce in ka sa ta kana jingina abu a jikin abin da ka ambata. An Najeriyu, mutumin Najeriya. As-Sudaniyu, mutumin Sudan. An gane? Rabbaniyina, rabbaniyuna, rabbaniyu mansubun ila rabb. An gane? Mansub ba nasaba mai swadun ba, da sinun, jingina shi ga abu. Azzakzakiyu, bazazzagi. An gane? Washtiqaqul kalma min al-hur.
Hawariyu, hawariyuna daga ina? Daga hur. Wa hurun ain, hur. Wa libasuhum fiha harir, hur. Kuma tana iya ɗaukar ma'anoni da yawa ishtiƙaƙin nata. In ka ce hur, wato albayad, albayad haske ko fari. Yau mata biyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. An gane ko? Sannan tana iya zama min hara yahuru. Hara bi ma'ana raja'a, yahuru yarji'u, hara. Innahu zanna allan yahur, allan yahura, allan yahur, yahur ay yarji'u, hara yahur, raja'a yarja. To in ya zama daga albayad, fara ko fari ko farare, hawariyun. An gane ko? Shi ne aka samu wasu masu yin fararen kayan nan, daga nan suka zo, ai inda suka zo. Kamar yanzu ka sa jan shadda, a ina, wannan ba namu ba ne, ko bakar riga ta kayan su farare ne, suna nan yan uwa mabiya Qur'ani ne. Yawwa, digawa, ana ce musu digawa, ana ce musu fuffuki, amma wani ne mutane ne suka sa musu suna yan tabarmi. Yawwa, a ko ina ma ka gansu, ai ba iya Jigawa ba.
Ba sa yin komai da addini wayannan ba sa fara.
In ka je dai ka zauna cikin su, ba ka san su wani.
Irin mutumin kamar gaye.
Yawwa, eh malam ba, eh. To in kuma ta tafi hara ya huru bi ma'ana raja'a yarji'u, kaga eh. Ha? To kaji ba? Wato fa ka'annahum arraji'una ila Allah, hawariyuna raji'una ila Allah. Kuma yana iya zama ita kalmar hawariyuna, hawariyu mushtaqqun min bayadil wajhi wal qalb, wanda yake da hasken fuska da hasken zuciya, mai yin komai bisa daidai, ana ce masa hawari. Aiwa, da farar zuciya da farar aniya, aka ce wai laya farar aniya. Wato bayadul wajhi wal qalb wa safa'ihima wa naqaiha. An gane ku? To shine wannan hawariyu, hawariyuna. Masu balaga kuma za su ce maka faɗin Allah falamma ahassa Isa minhumul kufra, wal aslu al ihsas ma'anahu al idrak. In ka ce ahassa, ai adraka, ya tsinkayo, ya gano, ya fahimto. An gane? Ahassa. To in ya zama haka, shi idraki da me ake yin sa? Ai al-idrak bi ihdal hawas al-khams. Laraba suna da abin da suke cewa al-hawas al-khams. Akwai wasu gaɓoɓi guda biyar da su ake yin idraki. Na farko ido. In ka ga abu, ka san shi, ka yi idraki da ido. Ra'aituhu, na gan shi. Ra'aitu Bello, na ga Bello. Kaga na san me na gani ko na san wa na gani. Da ido kana iya gane abu, akwai abu. Haka ne? Ɗaya kenan. Na biyu hanci. Da hanci kana iya gane akwai abu ko da ido bai gan shi ba. Ƙanshin turare ko ɗoyi, da hanci za ka iya gane kai an yi tusa a gurin nan. Baka ganta da ido ba amma ka ji da hanci. To hanci ma ya zama ɗaya daga cikin alhawas alkhams, gabar da ake iya gane akwai abu ko da ido bai gan shi ba. Biyu kenan ko? Na uku, al-lisan, harshe. Zaqa ya zuƙu. An haɗo shayi gashi nan Lipton, kana kurɓa sai gaji ai gishiri aka sa ba sukari ba. Za ka gane ko ba za ka gane ba? A ido baka gane gishiri aka zuba ba, A ido ma kaga an ɗebo farin abu cokali biyu, kace a ƙara min cokali ɗaya, aka ƙara cokali ɗaya a Lipton. Kana sha, harshenka zai gaya maka gishiri ne ba sukari ba. Kaga da harshe ma ana iya gane akwai abu. Haka ne ko baka ba? Uku kenan ko? Ga ido, ga hanci, ga harshe, uku. Na huɗu, da fatar jiki. Zaka ce ka yau an tashi da sanyi, ko kuma a kwaɗa maka mari, zaka ji zafi. Fatar jiki da ita akan iya has akan kakan mutum zai iya zama wato a hassa ya gano akwai sanyi yau a fatar jikinsa. An gane? Sai na biyar, ka zo ɗaki a kulle, baka ga mutum ba, amma sai ka ji wayo Allah na, wayo ciki na, wayo ciki na. Baka gan shi da ido ba, baka ji shi da hanci ba, baka ɗanɗana shi da harshenka ba, amma da kunnanka ka ji kuma ka gane akwai mutum mara lafiya a cikin ɗakin. An samu nawa? Biyar. Ido, hanci, harshe, fata da kuma kunne, su ne alhawasul khams. Da su ne ake iya gane akwai abu. Mu kuma mabiya ƙur'ani muka ce akwai na shida. Domin masu yanayin masu atheist, masu bin ɗariƙar atheist, wanda su suke ganin ba ma wani abu Allah, ba Allah kwata-kwata. Domin in ka ce Allah akwai shi, to a cikin alhawasul khams, duniya ta tafi akan cewar masu bincike, duk abin da ba a iya gane akwai shi ba ta hanyar alhawasul khams, to sunansa babu. Shi kuma Allah baka gan shi da ido ba, baka ji shi da hanci ba, baka ɗanɗana shi da harshe ba, baka ji shi a fatar jikinka ba, baka ji shi da kunnenka ba. Ya zama mai a gurinsu babu. To ya za ka tabbatar mana akwai Allah? To tambaya kake eh. To kan mu ci gaba. Ka san da mai hankali ya kamata a yi magana. To da Allah ya gata malam, kana da hankali? Zai ce to ina yake? Mu gan shi da ido ba mu gan shi ba. Mu ji shi da hanci mai ƙanshi ne hankalinka ko mai wari ba mu ji ba. Da harshe mu ɗanɗana shi mu ji zaƙi ne ko ba mu ji ba. Mu ji hankalinka da kunnenmu ba mu ji motsin shi da kunne ba. A fatar jikinmu ba mu ji ba. Kenan kai ma baka da hankali. In ka dage akwai hankali, to ya za a yi a san akwai hankali? Sai da number 6, sai da alhawasul kamsa ta shida, alhawas asadisa. Ko ba ku gane ba ne? To da ita wannan ta shidan ake iya gane akwai Allah. Da wacce da gabar da ake gane kana da hankali, to da kafar da wannan gabar aka gane akwai Allah.
Malaman larabcin nan a nan gurin an ce su gyara. Dole.
An ga fahimci wannan?
Ƙwarai kuwa.
To shine falamma ahassa Isa minhum al-kufr. Asalin kalmar ahassa ay al-ihsas, ma'anarta al-idrak, gano akwai abu. Ta wace hanya? Bi ihdal hawasil khams az-zahira. Mu kuma muka ce akwai ɗaya al-batina as-sadisa, wato al-hawasu sadisatul batina, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Sannan ana iya yin abin da malaman balaga suke cewa al-isti'ara, aro, a aro abu, a aro kalma a amfani da ita a wani guri wanda ba nata ba don a nuna ƙwarewar yare. To muna iya cewa a nan gurin isti'ara taba'iyya lil alam bila shabaha, abu ne wanda yake sananne a san shi amma ba ta hanyar waɗannan alhawasul hamsa ba. Kuma yana iya zama mujaz mursal an zalik, duka dai a lungun balaga, wanda suka balaga sa ga muku haka, ya zama min bab, ya zo a ƙarƙashin irin abin nan da malaman balaga suke cewa zikirul malzum wa iradatul lazim. Yes, wadda ili zalika Abin da zai wajabta ka fahimci haka din shine ahassa Isa minhumul me kufra. To ai sai mu ce annal kufra mimma la yuhis. Al kufr, kafirci, wani abu ne wanda ba a iya gane shi da ta hanyar al ihsas, ta hanyar hawasul khams. Ga mutum ya sha gemu da babban riga da rawani, ga carbi ya shige gaba ya yi wa mutane limanci. A zahiri sai ka ce ga malami can ko yana ta tilawa. Da ido baka iya gane kafiri, ko ana iya? Da hanci baka iya sansanar mutum ka ce kafiri ne. Da harshe baka iya ɗanɗana jikin mutum ka ce kafiri ne. A fatar jikinka baka iya gane kafiri ne. A kunne baka iya gane kafiri ne, don sai taimaka tilawa da tajawidi da gunna da komai. Haka ne? To shi alkufur wani abu ne mimma la yuhissu, ba a idrakinsa bi ihda alhawasil khams. To kuma duk da hakan Allah ya ce falamma ahassa Isa minhum al-kufra. Ta yaya Annabi Isa yayi ihsasi na kahurci? To ba da ɗaya daga cikin alhawas alkhamsa ba ne, da ta shidance as-sadisa al-batina.
Wannan gaskiya ne.
An gane? Daɗin daɗawa mu dai farfasa ayar sosai. Fa lamma ahassa, lamma ɗin, mu cire fa ɗin, lamma wace iri ce? Lamma ɗin nan sunanta lamma alhiniya. Falamma ai fahina ahassa Isa minhumul kufr. Lamma ɗin tana nufin yayin da, ashe lamma kalma ce a nan alhiniya mai nuna lokaci ko zamani. Hiya zarfiya wa taqtasu bil madi. Duk inda ka ganta lamma, to fi'ili madi ne zai biyo bayan ta. Lamma qada Musa al-ajla, kaga qada ba ya qadi ba ne. Duk in ka ɗauko lamma lamma za ka ga abin da aka riga aka yi ne ke biyowa baya. Atai lamma ataina qama, kaji ko? To duk in ku bi su za ku ganta. Kuma a nan in dai ta tafi a haka, ya kunu jawabuha fi'ilan madiyyan. Misali a gurguje, falamma najjahum ilal barri, falamma najjakum ilal barri a'radtum. Najja, lamma din da ta zo sai aka ce najjakum fi'ili madi, ilal barri jawabin sai ya zamanto a'radtum, shi ma fi'ili madi. Ko i zamanto jumla ismiya, amma dole ta zama makarunatun bi wannan abin, ta zama akwai iza, ita iza ɗin kuma za ta zama alfuja'iyya. Misali, falamma najahum ila albarri izahum yushrikun. Iza hum yushrikun, sai an sa iza alfuja'iyya. Ko ta zamanto bi fa'il, a zo da kalmar fa, kamar falamma najahum ila albarri faminhum muqtasid. Fa sai aka kawo da, sai aka yi jawabin da fa'un. An gane ko? Kuma duk da haka in aka sami ita wannan lamma alhiniya din, jawabin nata akan iya zama wato ya zama an goge shi, ya zama mahzuf, mahzufun jawabuha. An gane ko? Wanda suka kware a larabci kamar su Sibawaihi, baban nahawu, ko ce kakan kakan nahawu, shi ya tafi da irin tunani cewa ita wato a'ajabu kalimatil arabiyya ita ce lamma. Mafi ban sha'awa da burgewa a kalmomin larabci ita ce lamma. Ita wannan kalmar ta kaga tana aiki iri-iri, ta shiga lungu-lungu da sako-sako, musamman in dakhalat alal madi, in ta shiga cikin fi'ili madi to takunu zarfan, sai ta zama zarf. Kuma da za ta shiga cikin fi'ili mudari'i to sai ta canja, sai ta koma harfan. In kuma ba ta yi haka ba to za a ganta bi ma'ana illa. Ku riƙe wannan, wato lamma in dakhalat alal madi takunu zarfan, ku riƙe wannan. Wa in dakhalat alal fi'il mudari takunu harfan.
In kuma bata shiga fi'ili madi ko mudari'i ba, fa hiya bi ma'ana illa. In kai wa lamma wannan sanin, ka gari ka kare da ita. Duk inda lamma ta shiga jikin fi'ili madi ta zama zarf. Duk inda lamma ta shiga cikin fi'ili mudari'i to ta zama harf. In bata shiga fi'ili madi ko mudari'i ba, lamma duk inda ka ganta ma'anarta illa. In ka riƙe wannan logar, shikenan.
An sallame ta.
Ehe.
Allah ya saka.
An gane ko? To, sai mu tsandama karatun ko? Ko kama tsandama?
Dama muna ciki.
Dama muna ciki. An fara kenan.
Har kuwa.
To, Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce falamma ahassa Isa, su bi ne dama. Falamma ahassa, falamma ahassu ba'asana. Ahassu ba'asana tana can a cikin suratul anbiya ko? Izin iqtaraba, sura ta 21 cikin Alqur'ani, daidai kan aya ta 12. Karanta mana ita, malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقتر
Falamma ahassu ba'asana.
بأسنا إذا هم منها يركضون.
La tarkudu.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Kaga da ya ce wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima wa ansha'ana ba'daha qauman akharina. Nawa muka yimke daga alƙaryoyi waɗanda sun zan azzalimai, muka tsirar da bayan su kuma muka kawo wasu mutane na daban. Sai ce falamma ahassa Isa, falamma ahassu ba'asana, su biyu ne. Falamma yayin da kaga lamma ta zama zarf, me yasa? Saboda ahassu fi'il madi. Duk in kaga lamma fi'ili madi ya biyo bayan ta, lamma ɗin nan tana nufin zarf hina, ka fassara ta da hina, yayin da. In ka ganta lamma a jikin fi'ili mudari'i ta zama harf. In ka ga lamma bata shiga fi'ili madi ba, bata shiga fi'ili mudari'i ba, ma'anarta illa. Ku riƙe wannan da kyau. Kaga falamma ahassu ba'asana, da suka hango, suka gano, suka fahimto azabar mu, izahum minha yarkudun, sai suke gudunta. Yarkuduna, urkud birijlika haza mugtasalun baridun. To la tarkudu, kada ku gudu. Warji'u, ku dawo, ila ma utriftum fihi, cikin abin da aka jiyar da ku daɗi na ni'ima, wa masakinikum, da gidaddajin ku, la'allakum tus'aluna, la'allakum atambaye ku. Falamma, lokacin da ahassa ya gano, ya fahimto, ya lura, Isa, annabi Isa, minhum, daga gurinsu ya fahimci alkufra, kafirci. An gano nan? Annabi Isa ya tsinkayo kafirci tare da mutanensa, ya fahimci kafirci tare da su, ya gano kafirci tare da su. To yayin da ya gano haka, ƙala, ba takobi ya ɗauka ya ce a ta kashe su ba. Ƙala, sai ya ce, kai jama'a, man ansari ya ilallah, man ansari, waye ansari zai taimake ni? Man ansari, wa zai taimake ni? Taimakon kuma ilallah, zuwa ga Allah. Man ansari ya ilallah. Su biyu ne irin wannan ko? Ɗaya tana cikin suratu Saf, sura ta 61 aya ta 14. Karanta mana, ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansara.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله.
Gidan biyu.
قال الحواريون نحن أنصار الله.
Haka yake.
فآمن طائفة من بني إسرائيل وكفر طائفة.
Tun.
فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka yi imani, kunu, ku kasance ansarallahi ko ansaran lillahi, daidai ne. Ku kasance ansaran lahi, mataimakan Allah, mudafun wa mudafun ilayhi, ko kuma ku kasance ansaran lillahi, mataimaka ga Allah, mataimakan Allah, mataimaka ga Allah. Kama kala Isa ibn Maryam, kamar yadda annabi Isa ɗan gidan Maryamu ya faɗa, Lil hawariyina, ga hawariyawa, a wannan sura ta Ali Imran aya 52. Ko ba ka ba? A can suratul Safi, sura 61 aya 14. Ku zama mataimaka ga Allah kamar yadda Annabi Isa ya faɗa a cikin izin qulau nabbi'ukum. Ko ba ka ba? Qala man ansari ila Allah. Ya ga bani Isra'ila, ya ga hawariyawa, ya ce musu man ansariya ila Allah. Wa zai taimake ni zuwa ga Allah? Man ansari ila Allah. Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce mu ne mataimakan Allah. Fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila. Sai wani ɓangare daga bani Isra'ila suka ba da gaskiya. Wa kafara ta'ifa. Wani ɓangare kuma suka kafirce. Fa ayyadna allazina amanu. Sai muka karfafi, muka taimaki waɗanda suka yi imanin ɗin ala aduwwihim, akan maƙiyansu waɗanda suka kafirce ko? Fa asbahu, sai su waɗanda suka yi imanin muka taimake su ɗin. Fa asbahu, sai suka wayi gari zahirina, su ne masu rinjaye. An gane ko? To shine nan kaji falamma ahassa Isa minhumul kufra, anan ne qala, yace man ansariya ila Allah, wa zai taimake ni zuwa ga Allah? Ma'ana ku zo mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaki addinin Allah. Wa zai taimake ni in kafa addinin nan na Allah? Qala al hawariyuna, hawariyawa sai suka ce, su hawariya wannan in mun je suratul Ma'ida, sura 5 aya 111, wa iz awhaytu ila al hawariyin.
وأوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Kaji bi annana din ko?
قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Madalla. To kaga ita hawariyuna guda uku ce dama, hawariyuna da wannan da muke karatu akan ta. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Qala al hawariyuna mai rufu'a. Sai kuma iz qala al hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u, ko ba ka ba? Sai kuma waccan da makaranta ta suratul Safi, man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah fa amana da'ifatu. Hawariyuna yaku gidan uku. To kaji anan Ma'ida din aya 111, wa iz awhaytu ila al hawariyina, yayin da ni ne wahayi inji Allah zuwa ga hawariyawa an cewa aminu bi, ku ba da gaskiya gare ni, wa bi rasuli, ku ba da gaskiya da manzona. Su suwa?
Su hawariyawa.
Me Allah ya musu?
Wahayi.
To sun zama annaba kenan. Wa iz awhaytu ila al hawariyina, ko ba gani ba? Mu ma ai mana wahayi na Qur'ani ta hannun Annabi Muhammad kenan, su ma Allah ya musu wahayi ta hannun madalla. An aminu bi wa bi rasuli, ku ba da gaskiya da ni gare ni da kuma manzona. Qalu, suka ce amanna, mun ba da gaskiya, wa shahad, kuma Allah ka shaida, bi annana, da cewa lalle mu din muslimuna. Lalle ku kula da wannan, bi anna muslimuna, bi annana. Ka san na tambaye ku a can, ku ware bi anna ko kuma ware
Bi annana.
Bi anna nan su nawa ne? A fara da su. Yawa, su nawa ne? Su 10 nawa ne? A ni kai na nuna. To bi annana ita wannan ita kaɗai ce. Bi annana tanan suratu Ma'ida. Wa shahad bi annana muslimuna, lalle cewa mu din lalle mu musulmai ne. Wa iz qala al hawariyuna, aya 112 a Ma'ida din. Kuma Annabi tuna musu lokacin da hawariyawa suka ce ya Isa ibn Maryam, ya Isa dan gidan Maryamu, hal shin yastadi'u rabbuka, mai renanka zai iya Tabija zai iya kaje wai hal yastadi'u?
Babban magana.
A babban magana. An yi nazila alaina ma'ida ta mina sama'i, ya sauka mana da kabaki daga sama, tuwo kawai muga abinci da duminsa.
Daro.
Munchies. Ga baban tuwo can, kaga yana jago. Kuma wai ma'idatan din mina sama'i, daga sama fa. Ƙala annabi Musa me yake ce? Eh, Allah zai iya haka. Qalat taqullah, sai ce kai ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minina, in ku masu imani. Qalu nuridu an na'kula minha da kaza kaza kaza, ba can dai za mu je ba, mu dai gane hawariyawan. An gane ko? Kuma mun gane su. To shikenan. Man ansari ila Allah? Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariya suka ce eh, mu ne ansarullah. Ka san ko malin zalimina min ansar. Man ansari ila Allah? Qala hawariyuna nahnu ansarullah, mu ne mataimaka Allah. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, kuma sai ya ce wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan. An gane ko? Laqad taballahu ala an-nabi wal muhajirina, sai ya ce wal ansari alladhina tabauhu. A kula da wannan da kyau. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara. To mun ji man ansari ila Allah? Qala al hawariyuna, suka ce nahnu ansarullah, mu ne za mu taimaki Allah. In ji suwa?
In ji alhawari.
In ji hawariyawa. To fa su da suka ce za su taimaki Allah, daga cikinsu ne kuma wa qaulihimu inna qatalnal masiha Isa ibn Maryama.
Rasul.
Wa qaulihimu, da faɗarsu can a bakinsu suka ce me? Inna mu qatalna, mun kashe almasiha, Almasihu ɗin nan mun kashe shi. In ba ku gane shi ba, Isa, muna nufin Isa ɗin nan. Har yanzu ba ku gane ba, ibna Maryama, ɗan gidan Maryamu ɗin nan.
Dalla dalla.
Ko har yanzu ba gane ba, Rasulallahi, manzan Allah. Wa qaulihim inna qatalnal masiha Isa ibna Maryama Rasulallah. Me suka ce su masa?
Kisa.
Kisa. Allah cikin hikimarsa da ya tashi ba da ansa, ka san me ya ce? Sai ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba kuma.
Ba su gicciye shi ba.
To ai su dama ba su ce sun gicciye shi ba. Ko can suka yi inna salabanal masiha, qatalna suka ce.
A'a.
Amma sai Allah ce wa ma qataluhu kuma.
Wa ma salabu.
Akwai magana a nan gurin. Wa ma salabuhu, me ya kawo ta? Ba rami.
Ya kawo maganar rai.
Kada mu shiga wani lungu. Ko mu shiga? In mun shiga kar in baro ku a ciki ne.
A'a.
Za ku biyo ni?
A kurɗa kawai.
Su da a wasu cewa suka yi ƙatallan masiha Isa ibn Maryam.
Sun kashe.
Sun kashe shi. Sai Allah ya ce ma qatalu. Da a nan Allah ya tsaya ba su kashe shi ba, shikenan. Amma me yasa Allah ya ce kuma wa ma salabu, ba su gice shi ba? A nan gurin za ka gane sun kama Isa, sun sa shi akan wannan iccen giciya. Duk abin da ake na a kashe mutum ta hanyar gicewa sun yi. Shi sa ya ce wa ma salabu walakin shubbiha lahum. Me sai dai an me an kamanta musu me? A na kun tafi wani gurin. Ba Isa aka kamanta musu ba, ba Yahuza aka cire fuskar Annabi Isa aka sawa Yahuza, wai Yahuza ya fito aka kama shi aka je aka gicciye, suka ce to mun kashe Isa.
Shi kuma aka sa masa fuskar Yahuza, ya fito ya ce sannunku, ya wuce. Wannan ku aji labari ne na ƙanzan. Ƙa'idar salbu shine a kafe mutum a jikin iccen gicciye, jininsa iri daga har ya mutu a kan gicciyen. In ya mutu aka sako da shi a kwance, salabanahu qatalnahu, mun kashe shi ta hanyar gicciyewa. Bani Isra'ila ɗaya daga cikin hanyoyin da suke kashe mutane kenan a da sun yi haka. To amma bai mutu ba, don haka ba a gicciye shi ba, ba a kashe shi kisa ta hanyar gicciyewa ba. Walakin sai dai shubbiha lahum, an kamanta musu mutuwar akan gicciyan, an kamanta musu me salbu. Wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, sai ce a'a, wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su gicciye shi ya mutu akan gicciye ba, walakin sai dai shubbiha lahum, an kamanta musu mutuwar akan gicciyan.
Yadda suke yin su ɗin bai zuwa, amma an siffanta musu.
Bai mutu ya su kama shi su gicciye shi su ɗauka ya mutu shikenan, kuma bai mutu ba. Kaga shubbiha lahum salb, an kamanta musu gicciyewa. To mun fito daga rungun da muka ji. Qala hawariyuna nahnu ansarullah.
Wannan aka shiga mana.
Eh, suka ce mu ne mataimaka. Shi yasa ya ce bal da ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhi naktalafu fihi, lalle wanda suka samu saɓani fihi dangane da shi shiwa Isa la fi shakkin minhu, lalle suna cikin kokonto a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Su suna ga sun kama shi, sun gicciye, an sako da shi a mace. Qatalal masiha Isa bin Maryam rasulullah, ya ce a suna cikin shakku. Wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi yaqina a ce ya mutu akan gicciyan, suna da yaqini, sun auna sun tabbatar bai numfashi, ba su ba. Bal ba a yi hakan ba, ra'afa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi, ba ya kai shi sama ba.
Ma lahum bihi min ilmin.
Ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a zanni wa ma qataluhu yaqina, ba su da ilimi dangane da shi, ba su kashe shi kisa na yaqini na tabbas ba. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah, hawariyawa suka ce mu ne mataimaka Allah. To ansarullah, ansarullah ɗin nan fa, kaga abin ya cika mamaki ko? Ku da kuke ansarullahi kuma kwa zama katallan masiha Isa bin Maryam. Daga nan in Allah zai maganar mutanen Isa sai ya ce musu nasara. Nasara asarar duniya. Ai nasara su suka ce su za su taimaki Annabi Isa, sai gashi daga cikinsu sun buge da kuma cewa sun kashe Isa. To bakan magana ce ake ce musu, a nasara sannan ku masu taimako, an gaishe da masu, an gaishe da nasara.
Gatse ake mu.
Gatse ne, istidara, mataimaka sannan ku. Shi sa da ake cewa Yahudu, ai su ma Yahudu zamanin Musa haka suka ce da Annabi Musa a suratul Arafi, suka ce inna huduna, inna mu huduna, me kenan?
Ilayya.
Mun shiryu.
Mun shiru ilaika, zuwa gare ka. Inna huduna, wai sun shiru. Kuma ba su ne suke cewa ij'al lana ilaha kama lahum.
Aliha.
Suka koma suka bi Samiriyu.
Qala innakum qawmun tajhalun.
To kwatan da sun ce inna huduna ilaika, mun shiri zuwa gare ka. Shi yasa an Allah zai magana mutanen Musa sai shi ah al-yahudu shiryayyu, eh sanuku al-yahudu wanda suka ce sun shiryu.
Ƙwarai kuwa.
Kun gane?
Ba a wasa da Allah.
A na Kaji asalin Yahudu da kuma Nasara. To kai in ka zama Yahudu ka zama na gaske, in ka zama Ansarullahi ka zama da gaske. Suka ce kuma amanna billahi. Kai falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Suka ce amanna billahi, mun yi imani, mun ba da gaskiya da Allah. Iri ɗaya da in ka koma Bakara sura 2 aya 8, wa minan nasi man yaqulu
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Kaga su ne waɗannan. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man akwai wanda ya ƙulu da baki zai ce amanna billahi. Su ne irin waɗannan. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna, a baki suka ce nahnu ansarullahi kuma amanna billahi. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, ice wa ma hum bimuminina. Shi ku Allah abin da yake so, inda zaka je Bakara aya 135 zuwa 136, wa qalu kunu huda.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Gaba dai.
إن قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وما أوتي النبيون من ربهم.
Qulu. Wa Isa wa ma utiya nabiyun.
Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim.
لا
Ya faɗa wa ma utiya Musa wa Isa.
وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Wa qalu, can a bakinsu suka ce kunu hudan au nasara, ku zama Yahudawa ko Nasara. Yanzu dai inda kai an ce Yahudawa ai ka gane su ai, in an ce Nasara ka gane su ai. Ku zama ɗayan cikin biyu. Wato Yahudawa sun ce ku zama Yahudawa, Nasara sun ce ku zama Nasara, ta hata du sai ku shiryu. Ba wai su ne suka haɗa baki da Yahudu da Nasara aka samu haɗin kai suka ce to kai jama'a, eh, kunu hudan au nasara, ku zaɓi ɗaya, ko ku zama Yahudawa ko ku zama Nasara, to ta hata dukwa shiru. Ina ai ba za su taɓa haɗuwa ba, domin wa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasari. Wa qalu, can ma suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahude ko Nasare. Ma'ana Yahudawa sun ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahude, Nasara ma sun ce ba mai shiga aljanna sai ba Nasare. Nan kuma wa qalu kunu hudan aw nasare ta hatadu, Yahudawa sun ce ku zama Yahudawa kwa shiryu, Nasara sun ce ku zama Nasara sai ku shiryu.
Kowa na.
Eh, domin su ɗin ba su yarda da juna ba. Kun tuna karatun mun yi shi a baya ko? Yawwa. Wa qalatil yahudu laysatil nasare wa qalatil nasare laysatil yahudu, kuma dukkan su wahum yatalunal su Yahudawan sun ce Nasara ba komai ba ne, Nasara sun ce Yahudu ba komai ba ne. Saboda ba za su taba hada kai su ce wai ku taho ku zama Yahudu ko Nasara. A'a, Yahudu da kansu a ɓangaren su suka ce ku zama Yahudawa kwa shiru, Nasara a ɓangaren su suka ce ku zama Nasara kwa shiru. Qul bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Qulu, Allah ya ce kaga ku ce amanna billahi, shikenan. Kamar yadda mai qala al hawariyuna nahnu ansarullahi amanna billahi. To kun ji ta gaskiya, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina ko alaina?
Ilaina.
Aha.
Da farkon ilaina dai.
To nabi ne.
Alaina.
Ko kula, wa ma unzila akwai alaina a Ali Imran, akwai wa ma unzila ilaina a Bakara. To da ilaina da alaina harafan da me da me? Da alu ne da ambaki. To dama ai tun a karatun gargajiya ai ba ambaki alu akwai mana ba. Me na farko? Alu. Alif ambaki wauzal. To kullun alif ne na farko. A Bakara anan ne amanna billahi wa ma unzila ilaina, anan alu yake.
An baki kuma ya biyo baya, sai ka zo Ali Imran. Wa ma unzila alaina. Sannan kuma ita ta Ali Imran, ita kanta surar, suratu Ali Imran, al alhanza ce, sannan Imran an baki, alhanza ce a farko, sannan an bakin a sunan surar ma Ali, sannan Imran. To da unzila ilaina da unzila alaina, ilainan ce ta farko, alainan ce ta biyu.
Allah ka saka da kai.
Kai ka kula ko ka mai da hankalin kanka. Yanzu a Ali Imran kake, ka baro wa ma unzila ilaina, to yanzu nan gaba zaka tarar da wa ma unzila alaina. A riƙe da kyau. Irin wannan 'yan alamomin su ne za ku riƙe kuma kalkale. Su ne ko arma? Yawwa. Alu an baki wa wuzar. Ilaina a Bakara, alaina in kayo ƙasa Ali Imran. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna. An gane ko? To kun ji. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi. A Ali Imran mun ɗauko ta ita ma aya 84 ce. Qul amanna billahi wa ma unzila.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم.
Ita kuma ba a ce wa ma utiyan nabiyuna ba.
لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Sai wa man yabtagi ko?
يبتغي غير
Ku kula sosai irin waɗannan gaɓoɓin.
Ƙwarai, ƙwarai.
Eh, waɗanda nake dan su sun gane. Kai kuma ɗan a gyaɗa kai sai kai ta gyaɗa kanka. Sa'annan akwai wa ma unzila ilaina a can suratul Ma'ida. Ita kuma ku riƙe ta daga sunan surar, suratul Ma'ida, ida alhanza ce. Can in ka je aya ta 59. Qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا آمنا بالله وما أنزل إلينا.
Illa an amanna.
إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
Haka yake. Kaji ko? Qul ya ahlal kitabi, kace ya ku wanda aka ba littafi da Yahudu da Nasara. Hal shin tanqimuna minna wa ma naqamu minhum? Kuna gana mana azaba ne illa an amanna billahi. Sai da mun imani da Allah wa ma unzila ilaina, suratul Ma'idati. Wa ma unzila ilaina, suratul Ma'idati.
Allah saka da kai.
Wa ma unzila min qabl wa anna aksarakum fasiquna. Sannan a suratul Nuri kuma sura 24 aya 47 ice wa yaquluna amanna billahi wa bir rasul.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولي فريق منهم وهم ذلك أولئك بالمؤمنين.
Min ba'di zalik wa ma ulaika Wa yaquluna, can a bakin su da fatar baki sukan ce amanna billahi wa bir rasul, mun ba da gaskiya da Allah da manzon, wa ata'ana, mun bi. Summa sannan ya tawalle fariqun minhum, wani ɓangare daga cikin su sai su riƙa juya baya, min ba'di zalika, bayan sun faɗi hakan fa. Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minina, waɗannan ba masu imani ba ne. Sannan a suratul Ankabuti sura 29 aya ta 10, wa minan nasi man yaqulu amanna.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا قرئ فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك فيقولون
Fa iza uziya. Fa iza uziya billahi. La yaqulunna inna kunna.
ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Wa minan nasi, daga cikin mutane, kar ka zama cikin su, man yaqulu, akwai wanda yake cewa amanna billahi. Kaji ba, kar ka zama cikin masu cewa amanna billahi a iya baki. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullahi. Kuma
Amanna billahi.
Kar ku yi irin ta hawariya wannan amanna billahi da baki kawai, a zo daga cikin ku kuma ku kauce.
Fa iza uziya fillahi, in aka cutar da shi a dangane da Allah, ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai ya sanya fitinar mutane kamar azabar Allah. Wala in ja'a nasrun min rabbika, idan nasara taimako daga Allah ka ta zo, la yaqulunna, lalle sai su ce inna kunna ma'akum, mu muna tare da ku. Qul lan tattabi'una kazalikum qala Allah aw laysa Allahu bi'alamu bima fi suduril alamin. Sannan mu rufe amanna billahi, dama ai su kenan guda takwas. Ta ƙarshen tana suratu Gafir, suratu Mumin kenan, sura 40 daidai aya 84. Falamma ra'au ba'asana qalu amanna.
رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده
wahdahu wa kafarna bima kunna bihi wa kafarna bima kunna bihi
أرسلت به وإن وكفرنا بما كنا به مشركين.
Haka yake malam, eh mana. Falamma ra'au ba'asana, da suka ga azabar mu, kaga ra'au da me suka gani? Da ido ko? Shine falamma ahasu ba'asana, da suka ga azabar mu, kalu suka ce amanna billahi wahdahu. Wane mutum? Su ma kaka zama irin su, sai kaga azaba zaka ce ka zaka bi Allah wahdahu. Ah, Allah wahdahu ko a ina kawai. An gane wannan ko? To mun ji. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce mu ne masu taimakon Allah, amanna billahi, mun ba da gaskiya ga Allah. Sannan wa shahad, kuma ka shaida, bi anna ko bi annana, bi anna muslimun. Ita bi annana muslimuna ɗaya ce, tana cikin Ma'ida, na gaya muku ku riƙe. Wa shahad, Annabi Isa ka shaida, bi anna, cewa lalle mu din muslimuna, mu musulmai. Kaji ba su ba su wata ƙungiyar addini ba, ka shaida mu ba mazhaba, ba ɗariƙa, ba ƙungiya, ba wani jama'atu kaza jama'atu kaza, kawai wa shahad bi anna, wallahi kawai ka shaida mu ɗinnan musulmuna, mu musulmai ne. Mu kuma ba mu musulmai ne. Ɗan uwa, mu kula da wannan musuluncin nan shine daɗi, kar mu yadda mu shiga wani lungu. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ko ummatan min kuma inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum yawwa. Na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimuna. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Nan ma kaji wa shahadu bi anna muslimuna. Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna suma muslimuna. Walakin kana hanifan musliman wa ma kana min al-mushrikina. Wala ya'murukum an tattakizul mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri ba'da idh antum muslimuna. Kula da wannan da kyau har kullum. Wala tamutunna illa wa antum yawwa. Ai ko yantawa ta yi fata hariru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun, ita kanta diyar mata musallamatu. Wa shahad bi annana, ɗayan nan bi annana tilo, wa shahad bi annana muslimuna, Ma'ida aya 111. An gane, la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Afriga alaina sabaran wa tawaffana muslimina wa umirtu an akuna minal muslimina. Yawwa. Sannan in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimina. Shi ma Fir'auna ai cewa ya amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu Isra'ila wa ana, suratu Yunus aya 90. Fir'auna wace ai shi ma kai ni ma fa yanzu kun dai gani. Fa illam tilo yastajibu lakum fa alamu annama unzila wa an la ilaha illa huwa fa halantum muslimuna. In anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqini rubama yawaddu allazina kafaru law kanu wallahi tallahi. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimina liyusabbita allazina amanu wa hudan wa bushra namma lil muslimina. Innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fa hal antum muslimuna. Yan uwa, millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimin. A riƙe wannan. Allah ta'alu alayya wa tuni yawwa. Ayyukum yatini bi arshiha Qabla an yatuni muslimina. Falamma ja'at qila ahakaza arshuki qalat ka annahu wa utina al-ilma min qabliha wa kunna inja Annabi Suleiman. Wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim in tusmi illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimuna. Innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna minal Wallahi akula musulunci kawai.
muslimin.
Musulmai, musulmai, musulmai. Wa nahnu lahu muslimuna illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimuna. Kuma innal muslimina wa umirtu li an akuna awwalal muslimina. Ko ba ka ba? Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani, shi ma ya ce minal muslimina alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimina. Wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni fama wajadna fiha ghayra baitin minal muslimina. Asa rabbuhu in dallaka kunna an yubdilahu ko an yubaddilahu azwajan khairan min kunna muslimatin. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin wa anna minnal muslimuna wa minnal. To haka in ji su suka ce da Annabi Isa, amanna billahi wa shahada bi anna muslimuna. In ji suwa? In ji hawariyawa. To yanzu mun karanta aya ɗaya, Ali Imran sura 2 aya 52. Za mu tsallaka aya ta 3. Kun ga irin wannan shine muke jan lokaci ko? To mu je aya ta 43. Rabbana amanna.
ربنا آمنا واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
bima anzal In ji su hawariyawa suka ce rabbana, mun ci gaba a karatunmu. Rabbana, ya Allah mai renon mu, amanna, mun ba da gaskiya, bima anzalta, bima da iyakacin abin da anzalta, Allah kai ne ka saukar da shi. Da Allah ba magana mai ƙarfi anan. Hawariyawa suka ce rabbana, ya Allah mai renon mu, amanna, mu mun ba da gaskiya, bima da iyakacin abin da anzalta anta, abin da kai ka saukar, wata ba'anar rasula, kuma mun bi manzon. Shi ne fa abin da ake neman mu, ka yi imani da ƙur'ani, ka bi Annabi Muhammadu, wallahi sai aljanna. Su ba su gane ba, suka ce to ma'ana ka bi ƙur'ani, ka bi littattafan da mutane suka rubuta suka ce magana annabi ce. Ba haka ba ne. Wata ba'anar rasula, don haka Allah faktubuna, mu ma Allah ma'a shahidin, rubuta mu cikin waɗanda suka shaida haka. Mu je gaba. Wa makaru.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Wa makaru, Allah ya ce wa makaru, wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Ali Imran sura 3 aya 54. Wa makaru makaran wa makarna makara wa hum la yash'urun. Suratul Naml sura 27 aya 50. Sai wa makaru, ku ƙarsa mana. Makaran kubbara. Suratul Nuhin sura ta 71 daidai aya ta 22. Haka ne ko? Wa makaru. To wa makaru, Allah ya ce kuma fa sun yi makirci. Suwa? To ku ce hawariyawa, ai zancen su ake. Wa makaru inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam. Kai Allah, Allah. Sun yi makirci. Wa makar Allah, kuma Allah ya musu makirci. Me makirci? Makirci shine zagon ƙasa. Wa makaru, sun yi zagon ƙasa gawa ga abin alheri. Wa makarallahu, Allah ma ya yi zagon ƙasa ga abin ga makircinsu. Zagon ƙasa ga abin alheri ba daidai ba ne. Zagon ƙasa ga abin sharri wannan daidai ne. Kun ga zagon ƙasa, makirci yakan zama abu mai kyau, yakan zama abu mara kyau. Makirci ga abin alheri ba daidai ba ne.
Makirci ga wani makirci, yi wa mai makirci makirci daidai ne. Kai zagon ƙasa, ko ba ka ba, ga mai yin zagon ƙasa ga abin alheri daidai ne. Wannan tana ɗaya daga cikin tambayoyi masu yawa da wasu Kiristoci suka yi mu da daɗewa daga can ko Singapore ne, na daɗe ma ba mu tattauna da su ba yanzu. Suka ce Allahnku na cikin Ƙur'ani makiri ne, yana makirci. Suka kawo wa makaru wa makarar lahu. Shi kuwa gyara ɓarna da yin wata ɓarnar ba daidai ba ne. Suka ce da ni, two wrongs will never make a right. Kuskure guda biyu ba za su taɓa zama daidai ba. Ba ka gyara ɓarna da yin wata ɓarnar. Na ce kuma gaskiya kuka faɗa. Amma makircin da su suka yi wa makaru ba iri ɗaya ne da makircin da Allah ya yi wa makarar lahu. Su makircin da suka yi abu mai kyau suka lalata. Shi kuma makircin da Allah yi abu mara kyau Allah ya lalata. Daidai ne? Ba daidai ba ne. A'a. Mutum ya je ya sato mota. Ai makirci ne, domin ya raba mai ita da kayansa. Wannan daidai ne? Yana gudu ana a tare sai ka gindaya motarka, kai masa makirci ka hana shi wucewa.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu a ce wani makircin da kai ba daidai ba ne? Ka yi wa ɓarawon mota makirci, wannan makircin ka yi daidai.
Ƙwarai kuwa.
Shi ya saci mota ya hana mai mota sakewa, ya yi ba daidai ba. Kai kuma ya sato mota ka masa makirci ka hana shi sakewa ya gudu. Wannan makircin da kai ka yi daidai.
Allah da zai samu.
Yawwa. To kaga shine abin da wasu ba su gane ba. Wa makaru wa makarallahu wallahu Allah ko khairul makirina. Kaji khairul makirina shine mafi alkhairin masu yin zagon ƙasa. Domin shi zagon ƙasansa zai yi zagon ƙasa ne ga masu yin zagon ƙasa akan wani abin alheri. Ehe. An fahimta? To mu je gaba malam. Iz qala Allahu.
قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا.
To.
وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Iz yayin da qala Allahu Allah ta'ala ya ce ya Isa, ya kai Isa, ya Isa, kai Isa, ya Ibrahimu, a'rid an haza ko? Ya Shu'aibu, ya wane, ya wane, ya wane, ya Salihu tina. Irin wannan kiran ba za ka taɓa jinsa da annabi Muhammad ba. Allah ya ce da annabi Muhammad ya Muhammad, babu. Me yasa? Akwai dalili. Kuma shi ma ya Isa da aka ce masa ba wai an rena shi ba ne. Ha? Girmamawa ce. Kuma kin cewa da annabi Muhammadu ya Muhammad shi ta ma girmamawa ce. Kar wani bai ɗauke mana hankali mu shiga mu je gaba. Ya Isa, kai Isa, inni lalle ni inji Allah mutawaffika mai karɓar ranka ne, wa rafi'uka ilayya kuma mai ɗaukaka ka zuwa gare ni ne. Suka ce Allah ya ɗauki annabi Isa ya kai shi sama a nan. Sai na ce in ma haka ne to gawarsa ya ɗauka. Tunda inni mutawaffika tukunna sannan wa rafi'uka ko ba ka ba saboda Allah. In dai da nan za a dogara a ce annabi Isa yana sama to gawar ce a sama. Kuma suka ce zai dawo, nace ta ina? Ga wacce za ta dawo? Inni mutawaffika, ni mai karɓar ranka ne, ni mai karɓar ranka ne, zan karɓi ranka. Tawaffani musliman. Kuma da kansa Isan ya ce falan ma tawaffaita ni kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Inni mutawaffika, ni ne mai karɓar ranka, wa rafi'uka ilayya, mai ɗaukaka ka zuwa gare ni. Shi ma annabi Idris ai haka a ce, haka Allah ya ce mishi ko a cikin suratu Maryam, sura 19, wa dhkur fil kitabi Idris
واذكر إنه كان صديقا نبيا.
Sannan wa rafa'nahu.
ورفعناه مكانا عليا.
Shi ma Idrisa, wa rafa'nahu, mun ɗaukaka shi, mun ɗaga shi makanan aliyya, wani matsayi, wani bigire maɗaukaki. Kaga in sama aka tafi, to saman inda ba wata saman kuma kenan, makanan aliyya.
Can ƙarshe.
Ba sama wannan da kake ɗaga kai kaga rana ta fito ko wata da taurari ba, ba ita ba. Makan guri, aliyya mataki, matsayi maɗaukaki, muka ɗaukaka shi. Allah ya ɗaukaka malam wani. Ana faɗa kuma faɗa? Zuwa sama ta nawa?
Wal amalu salih.
Wa rafa'a abawaihi.
على العرش.
To rafa'a ɗin kama su yi ɗaga su. Haba ƴan uwa, yarfa'illahu allazina amanu minkum zuwa ina? Inni mutawaffika, ni ne mai karɓar ranka. Zance ya ƙare. Allah na gaya wa Isa zai karɓi ran shi. Wa rafi'uka, ɗaukaka kama ni ne mai ɗaukaka ka ilayya, zuwa gare ni. Wa mudahhiruka, ni ne kuma mai tsarkake ka min allazina kafaru, daga waɗanda suka kafirta. Ayyuka ne guda uku Allah yake gaya wa Annabi Isa, duka ni zan maka su, ni zan karɓi ranka. Ba kuma wai a jere ba ne, sai na karɓi ranka sannan ɗaukaka ka in kai ka gurina sannan in tsarkake ka daga wanda suka kafirta. A'a, waɗannan ayyukan guda uku duka ni ne mai maka su. Mutuwa, ni zan karɓi ranka. Saboda batun su ce sun kashe ka ko sun gicciye ka ko za su gicciye ka, manta da su, ni ne dai mai karɓar ranka. Maganar ƙasƙanci da a wulaƙanta ka, a ni ne zan ɗaukaka ka, kuma ɗaukaka zuwa gare ni, ba ɗaukaka zuwa ga wata gwamnati ko wata fada ba. Wa mu ɗauki ni zan tsarkake ka, tsarki ba irin na ruwa ba. Minan lazina kafaru, daga wanda suka kafirta. Ka tsira daga duk irin ƙazanta da sharri da makirci da duk abin da za su ƙulla, ni zan wanke ka. Bayan wannan fa, aiki na huɗu wanda zan wa mutanenka, wa ja'ilul lazina taba'uka, ni ne mai sanya waɗanda suka bi ka. Suwa kenan? Yau wanda suka yi imani da shi, imani na gaskiya. Shine wai kiristocin garinmu za su ce da ni a ƙur'aninmu Allah ya fifita su fauƙan lazina kafaru ila yawmil qiyamah. Kenan mu ne wai allazina kafaru din, su Allah ya fifita a kanmu har tashin alƙiyama. Na ce no, no, no. Sai su ce maka to duba mana a duniyar ku ta musulunci da duniyar kiristanci, wace duniya ce tafi ci gaba? Su waye masu mulkin duniya? Su waye masu kuɗin duniya? Su waye masu ilimin zamani? Su waye masu ƙere-ƙere? Sun manta ɗaukaka ta Allah in ya ce zai ɗaukaka, ba ka fi kowa kuɗi ba ne. Kuma ɗaukakar fa ya ce ila yaumil, har zuwa ranar alkiyama fa, inda za a shiga aljanna kuma ragowar su shiga wuta. Na gaya wani da ya ce shi kirista ne, na ce ni ina ga wani abu guda ɗaya. Jesus ɗinku na cikin Bible, ya aka yi addininsa yana yaɗu? Ka bi wannan layi. Mutanen da suka yarda da Jesus ta wace hanya suka kuka bi? Na ce amma in kun ce shi ne Isa namu na ƙur'ani, a nan Muhammadu fa shi kaɗai, a dalilin kiransa, a dalilin addininsa, duk adadin musulman duniya sun yarda da Annabi Isa. In kun ce wannan Isan shi ne naku, nawa kuka ba Annabi Muhammadu ya yi wannan aikin? A cikin littafinsa da ya ce ba wani Isa, ko ku ce akwai Isa amma ka a yarda da shi, duk musulman duniya akwai wanda zai yarda da shi?
Babu.
Yanzu ko wannan aikin da i ba kwa tausaya ba, ku gane yana da kima. Ta kuji wa ja'ilul ladzina taba'uka, ni ne mai sanya waɗanda suka bi ka kai Annabi Isa.
Fawqal lazina kafaru, sama da waɗanda suka kafirta. Saman ba wai a sa su, su wannan suna ƙasa, su kuma suna tattaka hulunan su ba, ko suna taka kafaɗar su suna sama. A'a, ɗaukakawa ce ta daraja irin wadda aka ma Isa. Kuma wannan ɗaukaka ila yawmil qiyamati ba za ta yanke ba har zuwa ranar alƙiyama. A ranar alƙiyama ma waɗanda suka bi ka sama suke da waɗanda suka kafirta. Summa sannan ilayya, zuwa gare ni ne marji'ukum, makomar ku take, fa ahkumu, kuma ni ɗin zan yi hukunci. Kaji fa, fa ahkumu, ni ɗin zan yi hukunci, bainakum, a tsakaninku. Ina da karatu mai faɗi a nan gurin, amma ku bari ya zo a wata rana. Fa ahkumu bainakum, wallahi.
Ai da an yi karatun nan ma. A kwana a wannan aya.
Ahkumu Allah ko?
Wallahi a kwana.
Maza a nan. Fa ahkumu, mun dawo in za mu kinku a nan za mu kwana. To ku tuna min da fa ahkumu ɗin nan. Amma bari mu karanta ta, mun dawo sai mu kuma maimaita ta.
Yawwa, ai haka.
Fa ahkumu, kawai ku ce mun fa ahkumu in na zo, in Allah da zan tuno. Fa ahkumu, sai in yi hukunci, bainakum, a tsakaninku, fi ma, cikin abin da kuntum kuɗin ku kasance fihi, dangane da shi, taktalifuna, kuna ta sassaɓawa, ni zan yi hukunci a tsakaninku. Wato da kalmar ahkumu da kalmar ya ƙadi, me bambancin su? Duk hukunci ne ko? Kaga ba ya ƙadi a nan. In mun zo karatun zan shigo muku da ya ƙadi da kuma ya hakumu. Inna rabbaka ya ƙadi, yawwa, da kuma inna rabbaka ya hakumu. Akwai lungu, lungun yana da ɗan nisa, za mu shiga wuf mu ga abin da za mu gani, sai mu fito, sai mu ci gaba da karatunmu. Amma a yanzu mu kwana a nan aya 55. Idan Allah ta'ala ya kai mu karatu na gaba, sai mu tashi akan ita dai aya ta 55 ɗin, iz qala Allahu ya Isa, kan ku manta. To sai mu kwana nan ko? To salamun alaikum.